Hukumar Lafiya ta Duniya ta roƙi Amurka da ta yi mi'ara koma baya akan matakin dakatar da ayyukan hukumar USAID. Trump ya sha alwashin mayar da martanin duk wani harin mayaƙan Houthi a kan Iran. EU ta kakaba wa sojojin Rwanda da mayaƙan tawayen da 'yan tawayen M23 takunkumai. Shugaban Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi kira ga shugaban Amurka Donald Trump yadda ya duba matakin da ya ɗauka na dakatar da agajin da ƙasarsa ke baiwa ƙasashen duniya a fannin lafiya. Mr. Ghebreyesus ya bayyana wannan matakin a matsayin wani barazana ga rayukan miliyoyin al'umma da suka dogara da wannan ɗauki na Amurka. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban na hukumar lafiya ya ce matakin na Amurka ka iya mayar da hannun agogo baya a nasarar sama da shekaru 20 da aka cimma na yaƙi da cutar HIV AIDS a faɗin duniya. A watan da ya gabata ne dai shugaban na Amurka ya sanar da dakatar da ayyukan hukumar da ke ba da agajin jin kai ta USAID, wacce aka samar sama da shekaru 60 da suka gabata. Kuma ya zuwa yanzu an kai ga soke kashi 83 cikin 100 na shirye-shiryen hukumar. Rahotanni daga fadar mulkin Amurka ta White House na cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai kama Iran da alhakin duk wani hari da mayaƙan Houthi suka kai. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Trump ya ce daga yanzu duk wani hari akan jiragen ruwan Amurka da ma na wasu ƙasashen yamma, to kuwa Iran ce za ta ɗanɗana kudarta. Mayakan Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun jima suna kai hare-hare a kan manyan jiragen ruwa da ke kai komo a tekun Bahar Rum. A karon farko tun bayan ɗarewarsa madafun iko, dakarun Amurka sun kai wani hari ta sama a kan mayaƙan Houthi na Yemen, wanda ya yi sanadiyar rayukan mutane 31. Kuma a hukumance gwamnatin Amurka ta sanya ƙungiyar ta Houthi a matsayin ƙungiyar ta'addanci ta ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar Tarayyar Turai a wannan rana ta Litinin ta kakaba wasu mutane tara da ake zargin su da hannu a rura wutar rikicin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Daga cikin waɗanda wannan sabon takunkumin ya shafa akwai manyan kwamandojin sojin ƙasar Rwanda da kuma su manyan shugabannin 'yan tawayen M23. Kazalika an kuma lafta wa gwamnan Kivu ta na arewa nashi takunkuman. Ƙungiyar Tarayyar Turai, wacce a baya ta gargaɗi ɓangarorin biyu akan kisan fararen hula, ta ce dole ne a kawo ƙarshen wannan rikicin da ke ci gaba da laƙume rayukan al'umma. Ya zuwa yanzu sama da mutane 7,000 ne suka mutu tun daga farkon watan Janairun wannan shekarar a yaƙin da ake gwabzawa a tsakanin 'yan tawayen na M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da kuma sojojin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Kasashen Italiya da Sifaniya sun bayyana matsayarsu ta rashin amincewa da ƙudurin ƙungiyar Tarayyar Turai na tarawa Ukraine wani sabon tallafin kuɗi da na sayan makamai da suka haura biliyan 40 na euro. Kasashen biyu sun ce ba su shirya ɗaukar wannan alkawarin ba, wanda kuma kowace ƙasa za ta biya iya ƙarfin tattalin arzikinta. Tallafin da ministan harkokin ƙasashen ƙetare ta ƙungiyar EU Kaja Kallas ta yi na nufin rubanya yawan tallafin da Ukraine ɗin ta samu daga gare su. To sai dai bai samu karɓuwa ba ga dukkanin ƙasashen EU 27. Shawarwarin sun samu karɓuwa ga wasu ƙasashen arewaci da kuma gabashin Turai. An samu rarrabuwar kawuna musamman ma ga ƙasashen da ke ɗasawa da Rasha irin su Hungary. Kamfanin kera motocin alfarma na Audi wanda ke ƙarƙashin Volkswagen da ke nan Jamus zai rage ma'aikata sama da 7,500 nan da shekarar 2029. Sanarwar da kamfanin ya fidda ya ce matsalolin da suka shafi ƙarancin cinikin motocin da yake kerawa a duniya, musamman ma a ƙasashen da ya fi samun kasuwa, na daga cikin dalilan ɗaukan Ɗaukan wannan mataki mai tsauri. Tun a watan Satumban shekarar da ta gabata, kamfanin Volkswagen da ke zama mafi girma wajen ƙera motoci a nahiyar Turai ya sanar da shirin rage kashe kuɗaɗe sakamakon matsin tattalin arzikin da ya shiga. Volkswagen na shirin rufe masana'antu uku a Jamus baya ga na ƙasashen ƙetare da ya kai ga rufewa, lamarin da ke zama irinsu na farko a shekaru 87 a tarihin kamfanin. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Musa, gare ka.
To barka da shan ruwa Binta Aliyu Zurmi da sauran ɗaukacin masu sauraronmu, kuma barka da ƙoƙari.
DW harkokin yau.
To a rahotannin mu na yau za ku ji cewa sojojin hayan Rasha na Wagner sun daɗe, wato da suka daɗe suna sharafin su kenan a nahiyar Afirka a baya-bayan nan kenan. A halin yanzu suna fuskantar matsin lamba dangane da ayyukansu a nahiyar, amma kafin sannan bar mafara daga jamhuriyar Nijar. Al'umma na ci gaba da mayar da martani kan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na rufe rediyon Muryar Amurka kenan, wato VOA, wanda ke hada shirye-shiryenta da harshen Hausa da kuma Faransanci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shin ya tasirin wannan sauyi ga abokanan hulɗar VOA a ƙasar ta Nijar da kuma gudunmuwar da ta bayar a demokaradiyya da batun kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar? Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Duk da cewa a baya dai babban jami'in da shugaban Amurka Donald Trump ya naɗa domin toshe duk wasu hanyoyin da suke ganin ana kashe kuɗaɗen na Amurka inda ba su cancanta ba, ya saka wannan babbar kafa ta sadarwa ta Muryar Amurka a sahun manyan ma'aikatu da za su dakatar. Amma ɗaukan matakin dakatar da tashar ta Muryar Amurka da ake kira VOA ya zo wa al'umma da bazata a nan Nijar, ganin cewa tana daga cikin kafar sadarwa da al'umma ke bibiya a kowane lokaci domin samun labarai da shirye-shirye masu ƙayatarwa. Alhaji Isufu Mamman shine shugaban sashen Hausa na gidan rediyo Amfani a birnin Yamai, rediyon da ke a matsayin babbar abokiyar hulɗa ta Muryar Amurka.
Jama'a masu sauraron tashar ta Amerika su ne za a tambayi ra'ayinsu, saboda suna sauƙin samun wannan tasha ta Amerika ta dalilin gidan radiyo Amfani. Wannan hulɗa in dai an ce za a yanke ta, to gaskiya mutane da dama da rediyoyin masu zaman kansu da masu sauraron ba don sun ji daɗi ba, sai dai a shayar da aka dama, tunda gwamnati kasan ta Amerika ita ce ta bullo da wannan tsari.
Lallai yayin da na ji ta bakin masu sauraron tashar Muryar Amurka da sauran manyan rediyoyin ƙasa da ƙasa, sun nuna rashin gamsuwarsu kan wannan mataki da gwamnatin ta Amurka ta ɗauka.
Sunana Usman Dan Fodiyo, layin dangana da Magara. Mu masu sauraron radika gaskiya ba ƙaramin rashin jin daɗi muka yi ba game da rihe gidan radiyon Amurka. Dan ko da yau da safe na yi ta lalubawa amma ban same shi. Shekara 80 radiyo a ce rana ɗaya a zo a tsira ta, wannan abun gaskiya bai mana daɗi ba.
Sunana Babayi Lefe a jamhuriyar Nijar. Muna fatan dai shugaba Donald Trump zai janye wannan mataki.
Ni da ake ce ma Sidi Fodi Hamidu, kowa ya san rawar da Muryar Amurka take takawa a cikin nan ƙasashen namu na Afirka, balle ma su tun ka ɗauka Niger, amma ka gani an ce ita Muryar Amurka an liƙe ta.
Da yake magana kan wannan batu, Suleiman Bura, shugaban ƙungiyar ANEM da ke horaswa kan harkokin sadarwa na gargajiya da na zamani, bugu da ƙari editan jaridar La Voix du Peuple da ke bisa shafukan sada zumunta, ya ce wannan mataki babban koma baya ne ga ita kanta ƙasar Amurka.
Tunda dukkan manyan ƙasashe na duniya duk inda suke suna da kafafen watsa labarai wanda suke ba da dama su ji ra'ayoyin ƙasashe kuma su ma a ji manuhohin ƙasashen su. In ka diba ƙasashe irin su Grand Britain suna da BBC, in ka ɗauki Jamus suna da Deutsche Welle, ƙasa ta Faranshi ita ce ma daga baya ne ta gane ta zo ta yi RFI Hausa wanda ke Lagos. Kenan liƙe kafar watsa labarai irin ta Muryar Amurka ba ƙaramin ci baya ba ne ga wannan ƙasar ta Amurka.
A fuskar jagororin kamfanonin yada labarai masu zaman kansu, ta bakin Musa Inneka ka shugaban rediyo Alternative ta birnin Yamai, wanda a baya ya yi aiki da wasu kungiyoyi na ƙasar Amurka kan abin da ya shafi rediyo na karkara, ya ce abin ya zo da bazata sosai.
Cike wannan gibi yana da wuya, tunda ita wannan rediyo kaga an rige an saba da ita shekara da shekaru, suna ba da labaru, suna shirye-shirye waɗanda yake mutane sun rige sun saba.
Abin jira gani dai shine ko za a samu wata mafita kan wannan mataki da gwamnatin ta Trump ta ɗauka, ko kuma matakin ka iya zama na dindindin ne, wanda hakan ba ƙaramin cikas ba ne ga dubban jama'a da ke a ƙarƙashin inuwar ma'aikatar ta Muryar Amurka a nan Nijar da ma faɗin duniya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Daga batun yaɗa labarai sai kuma batun haɗin kan ƙasa kenan a jamhuriyar ta Nijar, inda ƙungiyar Sirak, wacce ta ƙunshi tsaffin ministoci da manyan jami'an gwamnati, ta nuna rashin gamsuwarta da kiran da shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya yi ga 'yan ƙasar na batun yafewa juna. Sai dai wannan sanarwa ta haddasa muhawara a tsakanin 'yan ƙasar. Wakilin na Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da rahoto.
A makon da ya gabata ne dai, a lokacin karɓar rahoton shawarwarin babban taron muhawara na ƙasa, shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga 'yan ƙasa da su yi wa juna afuwa, su kuma manta da duk abubuwan ɓacin rai da suka wakana tsakanin 'yan ƙasa a baya, domin haɗa kai da kuma mayar da hankali kan abin da zai iya ciyar da ƙasar a gaba. To sai dai a wata sanarwa da ƙungiyar Sirak ta fitar a ƙarshen makon da ya gabata, ta nuna rashin gamsuwarta da wannan kira na yafiya na shugaban ƙasa. Malamin Kaila Guman Dakwai Zaki shine kakakin ƙungiyar ta Sirak.
L'histoire des peuples nous enseigne.
Ya ce tarihin al'ummomi ya koyar mana da cewa idan har ana son yafiya tsakanin al'umma ta zama ta gaskiya da kuma mai ɗorewa, to sai tsarin yin yafiyar ya kiyaye waɗansu sharuɗa guda uku masu muhimmanci. Na ɗaya, bayyana hakikanin gaskiyar laifukan da aka aikata da waɗanda suka aikata su. Na biyu, a yi shari'a da hukunta mutanen da aka samu sun aikata laifukan. Na uku, akwai buƙatar waɗanda suka aikata laifuka su bayyana yin nadamar su a gaban 'yan ƙasa. Kuma game da neman a manta da abin da ya faru a baya, to mu san da cewa duk al'ummar da ta manta da tarihinta ta yaudari kanta, domin mantuwa na gurɓata tarihi da hana ɗaukar darasi na fahimtar rayuwar da ake ciki a yau, wacce da ita ce ake tsara tunkarar rayuwar gobe a cikin tsanaki.
Et responsabilité.
Tuni dai wannan sanarwa ta haddasa muhawara a tsakanin 'yan ƙasar ta Nijar. Malam Habila Rabi'u na daga cikin matasa masu goyon bayan matsayin ƙungiyar tasira.
Muna goyon bayan irin wannan sanarwai da ai kaga kowa ya san shugaban ƙasa da suka zo, abubuwan da suka sa a gaba shine ganin cewa an mayar ma ƙasa da haƙƙinta, an kuma mayar ma 'yan ƙasa wato haƙƙinsu wanda aka wawusa ko kuma wanda an kai da ciki da shi.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin babu dattaku a cikin wannan matsaya ta adawa da batun yafiya da ƙungiyar ta Sirak ta ɗauka. Malam Lawal Sallau Tsaye TSA na ƙungiyar Rodad da Malam Alkasim Abdurrahman mai nazari kan harkokin yau da kullum a Nijar na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Inda ɗan adam yake mai laihi ne, musulmi da inda suke su tambayi yahiya ga Allah kuma su tambayi yahiya tsakankaninsu. Shi ne shugaban ƙasa Tchiani ya tambaya, yaya wannan ƙungiya za ta hitawa ta yi wannan hurti kenan su ne take ta kawo ra'ayi na ƙiyayya tsakanin 'yan ƙasa.
To lokacin da wanda ke sanye da kaki yake riƙe da bindiga yake ganin a yahe ma juna saboda a ga abin da zai ciyar da ƙasar gaba, to kai horar hula ka ce baka yarda ba, kenan wataƙila kana da wata manuha. Amma abun mamaki shine aksari sanarwa wadda suka karanta ta wasu mutane ne sun taka wata rawa da inda babu ahuwa da yanzu dukansu ba iya samun su a burbushin ƙasa.
Koma dai me ake ciki a yanzu, hankalin 'yan ƙasar Nijar ya karkata ga dakon amsar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai bayar ga jerin shawarwarin da babban taron muhawara ya gabatar Musa. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Hukumomi da malamai da sauran al'umma sun tashi haikan domin kawo ƙarshen faɗan daba a birnin Kano. Sai dai kuma duk da wannan ƙoƙari da hukumomi suke yi da jami'an tsaro, har yanzu dai abin da ya je yau. Kamar yadda za ku ji a rahoton Nasir Salisu Zango daga jihar Kano.
Shekara da shekaru dai ake ta ƙoƙarin magance faɗace-faɗacen daba tare da yin amfani da makamai wajen ƙwacen wayoyi da dukiyoyin al'umma, amma kuma har yanzu abin jiya yau. Hukumomi dai da haɗin gwiwar malaman addini sun haɗa kai wuri guda domin tunkarar matsalar da nufin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yi mata kwaf ɗaya. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa shine sakataren zauren haɗin kan malaman Kano. Ya bayyana cewar suna ƙoƙari wajen tattaro ƙungiyoyin yaƙi da daba tare da basu horo, tare ma da nema musu tallafin tafikarwa domin a gudu tare a tsira tare.
Ba da daɗe wannan ba akwai ƙungiya ta matasa ta Mu Taru Mu Gyara wacce ta tashi tukura akan yaƙi da ƙwacen waya da kuma faɗan daba. Muna nan muna ta ƙoƙarin wato ƙarfafa su ta yadda za su sami ƙarfin gwiwar yin aiki. Babban abin da Ya rage mana shine mu samu wasu attajiran da za su ɗauki nauyin wasu daga cikin ayyukan da suke so su yi wanda suke buƙatar kuɗi na larura. Sannan abu na ƙarshe kuma, kwana-kwanan nan gwamnatin Kano ta kafa kwamitin ta mai ƙarfi wanda zai yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a.
Kaftin Adamu Bakoji mai ritaya tsohon soja ne da ke fashin baki kan harkokin tsaro ya bayyana cewar ana barin jaki ne wajen dukan taiki.
Wato a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro da al'umma domin samun bayanai masu inganci kan inda 'yan daba suke ɓuya da kuma yadda suke aikata laifuffukan nasu. Sannan kuma ɗaukar matakan shari'a, dole ne a tabbatar da cewar duk wanda aka kama da laifin daba an hukunta shi bisa doka ba tare da wani sassauci ba. Sannan na uku, magance dalilan da ke haddasa daba kamar rashin aiki, shaye-shaye da rashin ilimi, tare da kuma samar da mafita ga wannan matsalolin idan an gano su.
Shi kuwa a tasa fahimtar magidancin nan Abubakar Ibrahim cewa yayi dukkanin waɗannan matakai da ake ɗauka tamkar an yi ba a yi ba ne, domin ba ɗauko hanyar magance matsalar ba.
Abin da ake buƙata, samarwa da yaran nan aikin yi. Rashin aikin yi fa, in babu shi ba fa wani zaman lafiya da zai samu. Ba wani magana kace za ka hana daba. In ka hana daba, to da me za a ci abinci? Ai sai an samar da aikin yi. Wannan bi gida gida da ake kawai ƙoƙarin haddasa cinkoso a kurkuku ne, ko kuma mai da wata harka ce ta ma'aikata a ta kasuwancin mutane.
To amma duk da wannan matakai da ake ɗauka, abin yana zama tamkar ana shuka dusa ko kuma ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura. Domin yau ɗin nan ma wasu al'ummar unguwanni sun yi zuga zuwa fadar sarki, inda suka kai karar wasu 'yan bijilanti da suke cewa sun rikide suna ayyukan daba, har ma a makon nan sun kashe wasu matasa a yankin, lamarin da yasa suke cewar kulɓace ke barna amma sai a ringa cewar jaɓa ce.
Domin yana kashe mana al'umma, yana sa iyayenmu kuka, ya hana su bacci. Domin irin wannan in ya zamana ana yawan yin sa, to wanda da ba dan iska ba ne ba ma zuciyarsa za ta ƙuna, an kashe ma dan uwa baka ji ba baka gani ba abin da za ka iya komawa dan daba. To yasa muka zo gaban mai martaba dan neman taimakon wannan ƙungiya ma mu ba ma son ta, gwara a taimake mu, gwara ma a gina mana police station a garin, domin dan sanda aiki yake da ilimi da hankali.
Yanzu haka dai yawancin lokuta unguwannin birnin Kano daban-daban rayuwa suke cikin zulumi, domin kowane lokaci baka fidda tsammanin 'yan daba za su iya kawo raraka. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To madalla, rahotannin na zo muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu kuma sai ƙasar Ghana. Ministan da ke kula da al'amuran cikin gida ya bayyana shirye-shiryen ɗaukan matakai tare da haɗin gwiwa da ministan kuɗi na kirkiran wasu matakan samar da kuɗaɗen tallafawa majalisar wanzar da zaman lafiya a ƙasar domin samar da sasanci tsakanin ɓangarori da ƙabilu da ke zaman doya da manja a ƙasar ta Ghana. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto.
A cewar Muntaka Mubarak, ministan kula da harkokin tsaron cikin gida, wannan matakin na daga cikin yunkurin gwamnati na faɗaɗa dabarunta na bunƙasa aikin majalisar wanzar da zaman lafiya NPC, inda a ganawarsa da jagorancin NPC ya jaddada buƙatar ƙarfafa ikonta domin tabbatar da samar da maslaha a sassan ƙasar da ake fama da rikice-rikicen. Ya ce kasancewar ba mu san tsadan aiki 'yan sanda domin tarwatsa tarzoma ba, kuma ba mu san tsadar saka dokar ta ɓaci ba. Yanzu hakan nan maganar da muke, akwai sama da sassan ƙasar 10 a ƙarƙashin dokar ta ɓaci, kuma kusan dukkaninsu sakamakon gardamar sarauta ce. Idan har za mu iya cimma wannan manufa ko da da rabin dukiyar da muke kashewa wajen aiki jami'an tsaro biye da zaman zulumi, ina mai tabbacin za mu wa kanmu adalci. Muntaka Mubarak ya kara da kokawa kan illar da ke tafe da harkokin tattalin arziki a waɗannan yankuna. Ya ce dole sai da tallafin 'yan kasuwa da ke cin moriyar yankunan domin ya ce sana'o'inku za su iya bunƙasa ne idan da kwanciyar hankali, kuma idan babu shi babu masana'antunku. Wani tallafi za ku iya bayarwa a matsayin gudunmuwa domin samar da zaman lafiya, haka da samar da yanayin da za ku iya gudanar da ayyukanku? Amma kuma domin cimma buri, wajibi ne majalisar NPC ta samu ƙarfin ikon aikinta. A cikin martani dai, babban daraktan NPC George Amo ya lissafa ƙalubale da matsalolin da majalisar ke fama da su. Haka zalika ya bayyana aniyar NPC na fitar da wasu bayanai na sakamakon bincike na musamman da ke bitan warware matsalolin da ake fuskanta a ƙasar da ke zuwa ta tsigar wariyar addini, wanda ya fi yin kamari a manyan makarantun sakandare.
Mun tafka muhawara da dama da dukkanin jagororin addinai na faɗin ƙasar, musamman shugabannin da ke jagorantar makarantu na majami'u. Kuma lokacin muka tsayar da muhimman shawarwari 10, amma ba mu iya aiwatarwa ba a lokacin saboda dalilai da dama da babbar matsalar da ta shafi batu na kuɗi. Yanzu mun cimma nasarar cimma daidaito da dukkanin makarantun sakandare na majami'u tare da haɗin gwiwar hukumar ilimi ta ƙasa na rattaba wata yarjejeniyar fahimtar juna da zai gindaye ɗabi'un addini a makarantun sakandaren ƙasar. Ƙwararre a harkokin tsaro a Ghana, Adib Saani, ya amsa tambayar ko shin nan gaba idan an iya cimma buri na aiwatar da wannan mataki, shin zai iya samar da wanzuwar maslahan mai ɗorewa.
Fada-fadan da yake North nan, approach mu
Approaching kamar hanyar da ake
hanyar da ake bi kenan, ba abin da ke tanyan mu bane. Waton aka halbi wani.